Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Dan Allah yanzu ba mai Alhaji mai gemu, da gaske ko kake wannan magana?
Da gaske ne, ka gaya musurukinka yanzu haka tana can kwance tana aman jini. Kuma babban tashin hankalin, abokin Awwal ɗin Rabe shi ake zargi da hannu wurin kai ta ga wannan mummunan halin.
Dan Allah Alhaji, dan Allah da gaske kake?
Gaske nake gaya maka.
Na rantse da Allah Alhaji mai gemu, tsoron ka nake.
Allah ke abin tsoro, amma ka ƙyale ni wajen hikimomi da wani.
Ba manaja, ya na ji ka yi shiru?
Hankalina ne ya tashi, dokta. Wannan bayanin da ka gaya mini ya razana ni. Dokta, guba fa ka ce?
Kwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan duniya, wannan duniya, ina zan gidan?
Wa alaikum salam. Ah, Officer, yalla bai.
Dakta. Ba manaja.
Barka da yalla bai.
Assalamu alaikum. Ba manaja, ana lafiya. Likita. Sannu, ya aiki? Sannu.
Dakta, barka ne.
San da zuwa.
Ba manaja, barka ne. Barka ne. Yanzu ke tunanin ma na bar nan dole ma yanayi ya sa sai na je wajen ka.
Okay.
Kai. Wato ranka daɗe. Dokta ne yake min wani bayani na tashin hankali. Wannan baiwar Allah da aka kawo aka kwantar, mahaifiyar Awwal. Yalla bai, kaji wai fura ta sha, kuma furan nan da guba a cikinta.
Guba?
Kuma abin da yake tayar min da hankali ya sa gaba ɗaya ma na rasa me ma zan kama, ranka ya daɗe. Ita fa furar, yaron da ya je kai mata furar aminin ɗanta ne Awwal. Tun suna yara suka taso ƙud da ƙud. To ina yaron ne ya je ya samo irin wannan furar? To shine dokta yake min bayani. Kaga wannan harka ce wacce take ba iya ta nan za ta tsaya ba, dole sai an kawo muku ita.
To abin da za a yi, waye ya kawo furan kace?
Aminin sa ne, ba sa rabuwa, kamar yadda bawan mata da Abba ko da yaushe suke tare. To shi ma in kaga ba sa tare, to Awwal yana wajen aiki.
To abin da za a yi, likita.
Yalla bai.
Ka tattara mana bayanai kakaf akan ita wannan mara lafiyan. Yau idan kuka tattara sai ku bani. Mu kuma sai mu je sai mu gudanar da bincikenmu a kai. Saboda wannan ya nuna mana kai babu manaja. Shi kansa Awal yana cikin zargi. To ba ka ce amininsa ba ne? Ai ba zai fita ba. Tunda har ka nuna cewa amininsa ne.
Sosai kuwa.
To ai yanzu abin da ma za a tambaya, shin shi menene nashi na kawo mata fura? Saboda me shi Awal din ba zai kawo fura da kansa ba?
Ƙara fa a shigo da hukuma a cikin hidiman nan, baba manaja. Saboda kes ɗin nan kes ne na kisa. Ai guba ba ƙaramin abu ba ne.
Yalla bai na wajen kai kake cewa shigo da hukuma? Akwai wata hukuma ta wuce shi? Fita ka ba mu waje. Fita ka ba mu waje.
To abin da za a yi, ba manaja, idan ka tashi daga nan wurin ka same ni ofis, sai mu ƙara tattauna kan kes.
To.
Likita, ina jiran ka. Ina godiya ƙwarai da gaske. Eh, thank you very much. Eh, insha Allah. Kwarai da gaske. To na gode. Insha Allah sai ka zo, ba manaja. Insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jini fa, jini fa kace min, Rabe.
Wallahi Khadija, aman jini. Muna ta munna inna ta samu sauƙi. Muna munna har mun fara hira. Sai Awwal yake tambayar ta, to yanzu inna me zaki ci?
Ta ce ba da ci komai ba dai muka matsa mata, to ko fura za a kawo mata, ce a kawo mata fura. Wallahi na fita na je na kawo furan nan ta sha muka ta hira. Har ma a lokacin na samu dama na fito muka ɗan yi waya. To lafa shikenan sai shiga ɗakin asibitin muka yi ma kawai tana ta aman jini.
Ya hayyu ya qayyum.
Wallahi to ba a jima ba kawai sai to shine sai na kirawo dakta a waya muke faɗa masa, sai turo nas ta ɗan duba ta kafin shi ya zo. Da ya zo ke ga mana cewa to dole sai an mata alluran da za ta tsaye da aman tukunna kafin su gama gwaje-gwajen da za su yi. Wallahi cikina ya sanyi ma ni na rasa me yake min daɗi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yallaɓai. Ofisa. Wannan shine Rabe abokin Awwal, wanda shine abokinsa, amininsa ne na ƙud da ƙud, shine kaɗai mutumin da ya san sirrinsa. Babu wani abu na Awwal a duniya wanda Rabe bai san da shi ba. Komai nasu a tare suke yi a koda yaushe kuma a kowane lokaci.
Malam Rabe. Da Allah in ba damuwa muna gayyatar ka ofis ɗinmu domin ka taya mu wani bincike.
Bincike kuma akan me zan taya ku?
Kwarai da gaske. Sakamakon furen da aka ba mama, to domin ka taya mu bincike, amma insha Allah in muka je yanzu zaka dawo.
Da Rabe da Awwal duk ɗaya ne gurin Inna. Rabe ba zai taɓa cutar da Inna ba.
Ke malama, dakata. Da Rabe da Awwal kowane da muhimmancin surin Inna, don haka ba a shiga maganar hukuma, ki bar hukuma ta yi aikinta.
To yallaɓai, shikenan ba komai. Da Allah bari in sanarwa da Awwal ɗin cewa za mu tafi ofishin 'yan sanda saboda kada ya fito ya gabana nan.
Malam Rabe kenan, kar ka damu, ba sai ka sanar da Awwal ba. Yanzu za mu je da izinin Allah, da mun gama abin da muke za ka dawo. In ma an ma mai doka muna iya yi, kar ka damu.
Shikenan kawai Khadija, bari mu je. Bismillah.
Ai ƙara ka tafi ɗin. Ƙara ka tafi ko baka faɗa ma Awwal an zo an tafi da kai ba. Ni zan je in samu Awwal in faɗa mai muna tsaye nan na zo na ga ma'aikata sun kama ka, an je a tuhume ka akan abin da ake zargin ka aikata na rashin kyau. Mu malama, wannan mama Awwal mu uwanmu ce, saboda haka ba za mu bari wani ya zo can wani shashasha ba ya zo ya cutar da ita ko kuma ya nemi halakar da ita ya mai da Awwal maraya. Zancen banza, zancen wofi. A je a ansa tambayar, a je a ansa tambayar ƙwarai da gaske.
Yanzu in baccin cin amana da cin mutunci sai a kalli Rabi a ce Rabi shine ya sanya wa Inna guba a abinci.
Haba Khadija, ke baki san ɗan adam ba Khadija. Baki ji ko Hausa suna karin magana ba suna cewa ɗan adam mai wuyar gane hali? Ai shi mutum ɗan adam da kike ganin sa, sha'aninsa, al'amarinsa, sanin sirrinsa sai dai Ubangiji, amma babu abin da ɗan adam ba zai iya aikatawa ba. Mutum da kike gani ko ya mutu sai an ɗaure ake kai shi rami. Ke ko an ɗaure ma an je ramin sai a idan ka kaga an sa shi a cikin ramin kannan za ka yi da ya mutu. In ba haka ba zai iya motsawa ko kuma ya tashi ya kulla maka wani shirin. Ke bari ki ji Khadija, wasu ma ko sun mutu an kai su cikin ramin ba su haƙura sai sun yo fatalwa, sun yo bi baya, sun dawo ga mutanen da suke rayuwa, sun ta'azzara musu, sun hana su zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Kai yanzu tsakaninka da Allah idan aka ce Rabe zai iya sanya wa Inna guba za ka yadda?
Khadija, ai wannan tambayar da kike min, ai sanin gaibu sai dai lillahi. Sanin gaibu sai Allah. Amma ina so ki sani, ke daga ganin kura da idanki to kin san za ta ci mutum. Tabbas daga ganin biri yayi kama da mutum. Waɗansu mutanen fa za ka zo ka amince musu, ka yarda da su, ka jawo su a jikinka, amma sai su shuka maka aika-aika, su yi maka ta'asa wadda wani bare ma can na dawa ba zai iya aikata maka ba. Waɗansu mutanen su kuma wadatar zuciya ke ba su da ita, saboda haka sai su je su yi aika-aika, su je su yi ƙato ta'asa, da an yi magana sai su ce ai talauci ne ya saka su, saboda tsabar rashin godiyar Ubangiji da kuma tsabar dole sai sun hallakar da kansu, sun kai kansu jahannama, sai su dawo suna bibiya da cin amana na mutanen da suke tare da su kud da kud ko da yaushe.
Allah yana ji kuma yana gani. Allah baya bacci kuma baya bari a cuci ɗan adam ɗinsa ya sanya ido yana kallo.
Ba komai, akwai Allah.
Duniya mai juyi ce.
Khadija, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai kuɗi da talakawa shine su.
Ka ga yarinya da taurin kai, ka kalli yarinya da masifar taurin kai, ana nuna maki nan amma ke kina yin nan. Me amfanin haka? Yanzu wannan yarinyar inda a ce can cikin mutanen baya ta zo ba za ta musulunta ba, sai irin su ne a zo a yi ta fama da su, ana nuna musu gaskiya irin su yana rufewa. Wannan Raban ina wani kirki a wajen Rabe, mutumin da shi aka haɗa kai da Awwal, duk wata nasarar Awwal a dalilin shi take samuwa. Awwal ya same mu a gareji, amma sun je sun haɗa baki, an je an yi yan tsubuce tsubuce wajen malamai, ana neman sai an ga bayan mu. To bari in faɗa miki, ko ke da ko kake da, zan ƙara bin inda zan bi sai na tabbatar da hukuma ta yadda Rabe ne ya aikata wannan mummunan aikin, kuma in Allah da sai Rabe ya samu ƙalubale da mummunan hukunci. Zancen banza, zancen wofi. Bari in wajen Abba.
Gidan shan magani na Alhikima.
Allah ya warkar da wanda suke zuwa wurinmu neman magani. Duk wata larurar da take damunka za ka iya samun maganinta a cibiyar Alhikima da izinin Allah. Al'ummar Kano masu albarka, ni Abdullahi Alhikima zan zo cikin garin Kano insha Allahu da izinin Allah ranar 15 ga watan 9. Zan yi aiki na tsawon sati ɗaya har zuwa ranar 22 ga watan 9 a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. In na gama aiki a garin Kano insha Allahu zan tafi jihar Bauchi, cikin garin Bauchi, inda zan fara aiki ranar 25 ga watan 9 zuwa ranar 28 ga watan 9. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin garin Bauchi insha Allahu Rabbi a nan Fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Idan muka gama aiki a jihar Bauchi za mu tafi cikin garin Jimeta na jihar Adamawa. Za mu fara aiki ranar 30 ga watan 9 insha Allahu Rabbi zuwa ranar 5 ga watan 10 insha Allahu Rabbi a cikin garin Jimeta. Za mu yi aiki na tsawon kwana 5 da izinin Allah.
Ina muku fatan alheri ku duk samarin da kuke aiki wannan aiki, ku ci gaba da shi. Allah ya buɗa mana gaba ki ɗaya. Allah ya sa ku gaba ki ɗaya abin da kuka yi ɗauka. Saboda haka ni dai babban ƙarfin da zan yi a haɗa da tsoron Allah duk al'amarin da ake ciki, shi ne dai babban shawara da zan ba.
Daga cikin garin Jimeta za mu tafi cikin garin Mubi na jihar Adamawa. Za mu fara aiki ranar 8 ga watan 10 zuwa ranar 22 ga watan 10. Za mu yi aiki na kwana 12 a cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi a nan unguwar Kolere. Muna kallon INEC office, gidan Alhaji Umaru Jibrilla a cikin garin Mubi. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi, muna roƙon Allah duk wanda ya zo wurinmu Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa ya warke. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu, Cikin tsohuwar tasha daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Gaida mazan aiki, mai gemu mun gaida maza.
Ina ma'abota harkar jari bola, wato 'yan gwangwan waɗanda ke jihar Kebbi.
A yanzu za mu iya cewa ƙorafinku ya zo ƙarshe.
Haka zalika wasu wasan da kuke yi ya zo ƙarshe.
Tabbas zuwa Alhaji Nura Mai Gemu a garin Jega
ya ƙara sakawa an fitar da yawa daga cikin 'yan gwangwan duhu akan abubuwan da ba su sani ba.
Alhaji Nura Mai Gemu babban manaja ne a kamfanin SPC da ke garin Jega, wanda sauƙi da rangwamen su ya sanya al'umma ke tururuwa wajen kawo musu kaya, bugu da ƙari.
Ga kuma sikelin shi mai inganci ba mai tauye awo ba.
Ga biyan kuɗin kaya da zarar an kawo.
Ma'aikatan Alhaji Nura Mai Gemu sun ƙware wajen haba-haba da abokan mu'amala.
Me kuke jira ne, al'ummar jihar Kebbi?
Alhaji Nura Mai Gemu naku ne 'yan gwangwan.
Wannan shine yake nuna maka cewa albarka ta sauka. Ku duba yadda al'umma suke hudda ba dare ba rana a garin Jega tare da Alhaji Nura Mai Gemo da ke garin Jega. Mutum ne wanda ya ansa sunansa, wato babban mutum kuma mai ganin kowa da daraja. Alhaji Nura Mai Gemo da ke garin Jega, za ku iya neman sa ta lambar waya kamar haka: 08160484624. Alhaji Nura Mai Gemo da ke garin Jega, maza maganin maza. Da an ga sana'ar ka sai an ce masha Allah.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
A cikin juji.
Ni ka san abin da yake bani mamaki, Alhaji Mai?
A'a, sai ka
faɗa. Yaya ka samu wannan labari kuma kai tsaye?
Ai ka san ranar biyan buƙata. Kai ba komai ba ne in ji ruwa, kuma kuda wurin kwaɗe yake mutuwa.
To shi ma kuda dai haka yake kuma dai bai faɗa.
Yake mutuwa da.
Gaskiya ne wannan, na yadda.
Idan al'amuran nan sun gama kabala, zaka ga komai kuma zaka san komai da kanka. Naka kai dai ka shirya ramuwar gayyar kuncin da baba manaja ya sanya mu a ciki. Ya ta walwalarsa, mu ko muna cikin kunci da damuwa.
Wannan abin, Alhaji Mai Gemu, ya yanda ike damuna a cikin raina, to ba ni da wani fata Da ya wuce in Allah ya so ya yarda baba manaja sai ya wulaƙanta, sai ya tozarta, sai ya bi unguwa unguwa yana neman ina da roba a kawo ƙarfe mu siya, yana tura kurar ruwa. In Allah da sai Allah ya kai shi haka.
Kamar yau ne ni na yi maka alkawalin lokaci kankane za ka sha mamaki. Taurarinmu za su fashe a ga haskensu, shi kau nashi za su dishe su ɗauke kamar ɗaukewar nefa.
Da ranar na yi farin cikin da ban taɓa jin yinsa a duniya ba.
Baba manaja sai ya koma kamar gyartai da yadda Allah.
In Allah ya so yadda ga kuma kurar baro ba.
Ai ko bai wannan ba, fata ta ya zama gyartai yana a kawo ƙwarya
ko kuma yana tura kurar ruwa yana bi sako sako ba.
Salamu alaikum. Wallahi lafiya lau, ya gida? Ya kuke? A haba. Masha Allahu. Me aka samu? Namiji. To Allah ya raya. Allah ya raya. Da kyau. Bari zan kira. Malam, lafiya?
Ba kuma.
To na ga ka shigo ne, kana ta ciccin magani kana muzurai, kuma na rasa me yake faruwa.
Na ce da ke ba komai.
Hamida, Hamida tashi.
Umma ya tafi?
Ya tafi.
Wai, kin jin daga bana ki da kan uku uku?
Ke ko ni?
Kar ya ce a tashe ni?
Ba zai ce a tashe ki ba. Allah dai ka kauda bacin rana.
Amin umma.
Bari in bi shi maza in je in same shi.
Karki damu a bar suna, na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna tunda an mana fin ƙarfi. An raba ni da ke.
Allah sarki rayuwa. Cike da ƙalubale kala-kala. Allah ka ba mu ikon cinyewa.
Yanzu babu batun zaɓe.
Hello, salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Kina ina?
Ina asibiti, me ya faru?
Baba ya zo neman ki yanzu ɗaki, amma bai gane ba nan ba.
Baba ya zo nema na?
Shine Umma ta ce in kira ki.
Ok, to shikenan, nagode. Ga nan zuwa.
Ok, to shikenan, sai kin dawo.
Malam Rabe mai kanti.
Na'am.
Na gajiya.
Na gajiya Allah.
Kamar yadda DPO umarce mu mu gayyace ka ka mana bayani dangane da robar da aka sa wa Inna a fura, mahaifiyar Hauwa.
To, wallahi yallaɓai, ko shi DPO na faɗa masa, wallahi ban da wata masaniya akai.
Wa ya kawo mata furas?
Eh yallaɓai, ni ne.
Da aka kawo furar, wa ya zuba mata fura a kofi ya bata?
Eh, ni na zuba mata a kofi.
To da waye a wurin lokacin da ka bata?
Da ni da Awwal ne ɗanta, sai wata yarinya Rabi yar uwar shi.
Awal, zan tafi.
Na gode Khadija. Na gode sosai.
Karki damu a bar suna, na sani ba.
Ka daina yi min godiya, saboda duba inna kamar duba mahaifiyata ne.
Haka ne Khadija. Na gode.
An raba ni Kenan.
Zan tafi. Awal, don Allah ka ƙara ƙoƙari akan abokinka, saboda abokinka mutumin kirki ne.
Na sani Khadija. Ni ma kaina hankali na na kansa. Na sani.
A gidan take kuku zuwa ta yi?
Eh, zuwa ta yi. Amma yallaɓai, me yasa ka tambaye ni wanda ya zuba fura?
Ya saboda duk wanda yake wurin
Shi ma yana cikin wanda muke zargi dangane da abin da aka same ta.
Allah ya bayyana mana gaskiya. Zan tafi.
Karki damu a bar suna, na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna tunda an mana fin ƙarfi.
Yallaɓai, shi fa Awal ɗin ɗanta ne.
Ɗan nata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ahmad, ɗora, ɗora mu gani. Ka gani ko? To, ɗora wannan.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Shi ko wani ya ba da. To kaga ya kama nawa kenan? Wancan bakwai, wannan 7.5. To, alhamdulillah. Alhamdulillah. Abin da nake so da kai, ɗaya ba su haɗa su da waɗannan kayan. Eh, haɗa su da waɗannan kayan. Ai ina jin daɗin mutumin nan da yake kawo mana waɗannan kayan masu kyau wallahi. Yana kawo kaya ingantattu masu kyau.
Assalamu alaikum. Kaga Abba, ka saki ranka mu ci gaba da mu'amala da kai kamar yadda muke yi a da. To shikenan. Na farko dai, Alhaji Mai Gemu yana neman mu ni da kai yanzu yanzu. Sannan na biyu, ina so in ƙara faɗa maka na sake rura wannan wutar ta sirikin Awwal, mahaifin Khadija, Malam Yahuza. Yanzu nan na kira shi na faɗa masa na ga Khadija ta zo asibiti yau yau ɗin nan.
To ni ina ruwana? Ina ruwana kake faɗa min wannan maganganun, ina ruwana?
Haka ma zaka ce, Abba?
Haka zan ce, na faɗa. Kawai maci amana da kai, mutum na tare da kai kana cin amanarsa.
To shikenan Abba. Ai dai maganar Kano kace Bahijja ko? To Bahijja ba zan rabu da ita ba. Muna nan za mu ci gaba da soyayyar mu. Ko ka yadda ko baka yadda ba Abba, sai na aure Bahijja. To wannan kasuwar taku tana kyau. Saboda haka ku kula sosai da Allah wajen neman kayan nan. Ina so ku sake zage damtse.
A cikin juji, baki gani bai ɗauko ba. Idan kana kai da
Dan Allah yallaɓai, kada ku ɗaga hankalin Awwal.
Kamar yaya?
Yallaɓai, mahaifiyar shi na kwance ba ta da lafiya, hankalinsa ba a kwance yake ba. Kaga kenan yanzu idan aka zo masa da wannan magana sai ya ƙara ɗaga masa hankali. Dan Allah yallaɓai, ka ku yi haka.
Haka ne, amma ita hukuma idan tana bincike ba ruwanta da dangantaka ko alaƙa. Tana yin bincikenta ne domin ta gano gaskiya al'amari.
Yallaɓai, na san Awwal, wallahi duk duniya babu wanda yake so kamar mahaifiyarsa. Awwal zai iya mutuwa ma akan kyauta mahaifiyarsa. Wallahi yallaɓai, Awwal ko Qur'ani zan iya dafa ba zai taɓa aikata wannan abin da ake tunani.
To Malam Rabe, kai da wa ka siyo furen nan kuma a ina ka siyo ta?
Nan bakin kasuwa ne, gurin Ado mai fura.
A gaban ka ya zuba furen?
Eh, ina tsaye na bashi kuɗin ma ya zubo ya kawo min.
Ka duba sosai lokacin da yake zuba furen, bai zuba komai a ciki ba?
Gaskiya akan ido na zuba yallaɓai. Ba na jin gaskiya ya zuba wani abu. Bai zuba komai ba gaskiya.
Ka tuna dai Rabe, ko ya zuba wani abu a furen nan, so muke binciken mai gano gaskiya al'amari domin kai ma ka fita daga zargi.
Lu'ulu'u a cikin juji, baki gani bai ɗauko ba. Idan kana kai da sana'a, ba za yi kwanan kunci ba, wa da tashi irin sana'ar.
Gaskiya yallaɓai, ni ban ga abin da ya zuba a cikin furen nan ba, bai zuba komai ba.
Ka tabbata?
Na tabbata yallaɓai, ba abin da ya zuba.
So zan sa a zo min da mai furen nan.
To yallaɓai.
Za mu ci gaba da zama da kai daga nan zuwa anjima, domin idan mai fure ya zo ya amsa mana tambayoyin da muke so mu ji, sai mu ga abin da ya kamata mu yi.
Yallaɓai, baka yarda da ni ba ne? Duk abin da na faɗa ma wallahi gaskiya ne ranka daɗe.
Na yarda da kai mana. Ina so ya zo ya amsa min tambayoyi a gabanka. Shi ne dalilin da ya sa haka.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance.
Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce, ba ni raina sana'a ta.
Yallaɓai, Madoji za ka kai ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello, Umma.
Kina ina?
A'a, ga ni nan zuwa gidan, dan Allah ki haƙuri.
Tun ɗazu fa kika ce min kin kamo hanya. Har yanzu kuma baki zo gidan nan ba?
In Allah ya daga ni nan zuwa, ki haƙuri.
Kin san fa bana son wallahi malam ya dawo cikin gidan ne zo ya tarar ba nan.
Insha Allah, in Allah ya da zai same ni gida, dan Allah ki haƙuri.
Dan Allah ki sauri ki dawo cikin gidan nan kafin ya dawo ya tarar ba nan.
In Allah ya daga ni nan zuwa, ki haƙuri.
Ya dai malam?
Oho. Koko da kinga. Mama na ina?
Tana ciki.
A cikin kwance?
Mama? In kira ta?
Kira ta dai. Je kira ta.
Maman dai fa kace.
Ita mana. Ita ce kira ta.
To.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, zubar jadikan juji, ya ƙutu akan juji.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji, ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Lambar waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani. Kamar mutanen da suke sauran jihohin ƙasar nan, mun shirya tsaf wajen tura muku saƙonnin magungunanmu. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ka ga mutum yana tafiya takalmin shi yana cirewa ba tare da ya sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ya yi a zaune. In zai tashi sai ya dafa wani abu ko idan zai zauna. Allah ya sauwaƙe. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amalar iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci. Ko ka ga gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Ko ka ringa jin ƙuraje suna feso ma a gabanka. Ko ka ringa ganin sinadarinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata wanda suke shan wahala wajen yin al'ada. In kin zo yin al'ada maranki zai riƙa miki ciwo mai tsanani, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko fitan farin ruwa, ko ki dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanki. Ina ƙara kira ga waɗanda suka samu lokaci mai tsawo ba su samu ƙaruwa ba, ko idan sun samu ƙaruwan zuwa wani lokaci ma sai murna ta koma ciki. Kamar mutanen da suke fama da ciwon asma, ciwon siga, hawan jini da sauran cututtuka. Shawarwari ko ƙarin bayani za ku iya ɗaukar lambar wayar mu a akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani. Ko mutanen da suke Haɗeja, jihar Jigawa, za su same mu a kan titin zuwa Guru, opposite Secretariat, Haɗeja, Jigawa State.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin bincike domin haɗa magani. Ina masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar gaba. Ƙarƙashin cibiyar Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin infection ko gonorrhea, syphilis ko sanyi mai hana haihuwa tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa ko istimna'i masu biya wa kansu buƙata wanda hakan yana hana haihuwa, kamar cutar olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila ko cuta mai karya garkuwan jiki ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani a cibiyarmu sai ya zo da godiya. Cibiyar Alfa'ida za ku same mu a jihar Borno, a birnin Maiduguri, a Baganaram, daidai junction ɗin gidan yashi. Sannan muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya kiran mu kai tsaye ta waɗannan lambobi ko ku ɗauki lambar mu ta WhatsApp ku mana magana. Wassalamu alaikum. Daga cibiyar Alfa'ida wacce take birnin Maiduguri, sai kun zo.
Allah ya sa ka dinga ganin matan duniya kamar jakai. Allah ya sa duk wadda ta raɓe ka ta kuturce. Idanuwanta idan suka tsaya a cikin idanunka, Allah ya sa ta makance. Idan kuma ta matsa, Allah ya kashe ta kowace ce. Idan baka ce amin ba, ba zan sake yin wata magana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Umar ya yi aure.
Ne? Wane Umar ɗin? Umar mijina?
Ƙwarai da gaske.
Ina cikin su.
Namiji? Namiji akan mace babu abin da ba zai iya yi ba.
Kin san ko Khalisat bata rabu da Umar ba?
Amma gaskiya abin nan ya ban mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawai wannan kice auren cin fuska ne aka yi.
Ko da alheri ko ba alheri, a ɗaura a tare matan Alhaji Umar ko sun kai dozin sai ya sake su, Najibata sai ta shiga.
Saka masa magana Dina. Runtuma masa 1,100,500.
Eh?
Ni za a yankwana? Ni za a maida sha sha sha?
To mai gida, me za ka yi a kai?
Ni kike tambaya Jamila? Me zan yi a kai?
Ga amarya sai ku gaisa.
Zinatu.
Ka san ta ne?
Matata ce fa.
Mata dozin. A yau duniya ta canja iyayenmu mata dozin. Ta wai mata.
Ina mai baka shawara ba umarni ba, ka rabu da Kalisa.
A yadda ya
Ni zan iya sa ƙawayena ko 'yan uwana a kawo min mata dozin, in ya so ka zaɓi ɗaya daga ciki.
Wani dalili ne yasa kake takura wa 'yar mutane?
Itan kaman kaddara ce a cikin zuciyata.
Ni kuma bana son ka.
Ya ake ciki yanzu?
Rufe min baki.
Ba ka da mutunci? Fita.
Kai, ku dakata. Ke da ina wayata?
Wayar ka kuma yallaɓai?
Waye wannan?
Sagir.
Zauna, ke. Kar ki zaton cewa ko kuna da yawa. Ina da labarin wannan clique ɗin naku mata dozin. To ina mai tabbatar muku da sai kun dawo mata single.